Sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan an waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa an tabbatar da rasuwar shugaban Iran Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar a hatsarin jirgin sama. William Lai ya buƙaci China da ta dakatar da barazanar da take wa Taiwan bayan an rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasar. A Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC ta bayyana cewa akwai yiwuwar za ta nemi ƙari kan abin da ta nema a matsayin mafi ƙarancin albashi, ganin cewa matsalar tsadar rayuwa na ci gaba da ta'azzara.
Lokacin da muka bada waccan 615,000, a lokacin nan ba a cire tallafin kuɗin wutar lantarki ba, wanda shi ma wannan ya ƙara assasa halin da ake ciki, musamman a ɗan ƙanƙanin albashin da ma'aikata suke da shi.
A jamhuriyar Nijar, yayin da wakilan ƙasar da na Amurka suka sanar da jadawalin janyewar sojojin Amurka daga Nijar, haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula sun bayyana nasu wa'adin da suke buƙatar sojojin Amurka su kammala ficewa daga ƙasar.
Muna so kakaf rankatakafkinsu da sojojinsu da kayansu da civil wanda suke aiki cikin bazikinsu duka a Agadez, a Yamai, a Walam, duk inda suke su tattare kayansu, a ce ko allura ba su da a cikin ƙasar Nijar.
To muna ɗauke da waɗannan da ma sauran rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Jami'an ƙasar Iran sun ce shugaba Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdollahian sun rasu a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a wani yanki da ke kusa da kan iyaka da Azerbaijan. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce an ga tarkacen jirgin a wasu tsaunuka. Shugaban ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Iran ya ce masu aikin ceto sun nufi wurin tarkacen jirgin, amma babu alamar akwai waɗanda suka tsira.
President Raisi had reportedly been traveling in a convoy of three helicopters.
Wakilin BBC ya ce shugaban Raisi na tafiya ne a jerin jirage guda uku a lokacin da jirgin da yake ciki ya samu matsala, aka kuma tilasta samun shi abin da kafafen yaɗa labarai suka kira muguwar sauka. A birnin Tehran da al'ummar ƙasar sun yi ta gudanar da tarurrukan addu'o'i ga shugaban. Ibrahim Raisi ya rasu yana da shekara 63, kuma malami ne wanda ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2021. An yi masa kallon wanda zai gaji jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei. A matsayinsa na shugaban ƙasa ya ci gaba da takun saƙa da Isra'ila da kuma ƙasashen yamma, tare da tallafawa ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a yankin Gabas ta Tsakiya da samar da makamai ga Rasha, ya kuma ƙara faɗaɗa shirin haɓaka makamashin uranium. Mr. Raisi ya kuma fuskanci zanga-zangar adawa da mulkinsa sakamakon mutuwar wata budurwa a hannun 'yan sanda. William Lai ya barazanar siyasa da na soji da take wa Taiwan bayan an rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasar. A jawabinsa na farko ya ce Taiwan ba za ta ɗaga ƙafa wurin tabbatar da 'yancinta da demokuraɗiyya ba.
I don't think anyone's expecting relations to improve under the new president, William Lai.
Wakilin BBC ta ce bana tunanin akwai wanda ke ganin cewa zamantakewa za ta sauya a ƙarƙashin shugabancin William Lai, saboda ya daɗe yana kiran Taiwan ƙasa mai 'yancin kanta. Beijing ta ɗauki tsibirin mai cin gashin kansa a matsayin yankin ƙasar China, tana kuma kallon Mr. Lai a matsayin wanda ya jagora ne na 'yan aware. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba mai ci a jamhuriyar Dominican Luis Abinader ya yi iƙirarin samun nasara a zaɓen shugaban ƙasan. Mr. Abinader ya ce manyan abokan hamayarsa biyu, Leonel Fernandez da Abel Martinez, sun riga sun taya shi murna ta wayan tarho. Mr. Abinader ya samu goyon bayan jama'a saboda tsaurin ra'ayin da yake da shi kan makwabciyar jamhuriyar wato Haiti, wacce ke fama da tashe-tashen hankula. A halin yanzu dai yana kafa jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman ya ɗage ziyarar da ya shirya kaiwa birnin Tokyo da za a fara a yau Litinin. Babban sakataren majalisar ministocin ƙasar Japan Yoshimasa Hayashi ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai a birnin Tokyo.
5月19日深夜、サウジアラビア王国政府から日本
Ya ce gwamnatin Saudiya ta sanar da gwamnatin ƙasar Japan cewa yarima mai jiran gado kuma Firayim Minista Muhammad bin Salman ya ɗage ziyararsa zuwa Japan sakamakon rashin lafiyar Sarki Salman. Ƙasashen biyu dai za su sake shirya ziyarar yarima a wani lokaci nan gaba. Sanarwar ta zo ne sa'o'i kaɗan bayan kafar yaɗa labaran Saudiya ta ce Sarki bin Salman bin Abdulaziz na fama da lalurar ciwon huhu. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga ƙasar Iran, inda aka tabbatar da mutuwar shugaban ƙasan Ibrahim Raisi a hadarin jirgin sama mai saukar angulu da ya faru a arewacin ƙasar. Masu aikin ceto dai sun tantance gawakin shugaban ƙasar da ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdollahian. A shekara ta 2021 ne aka zaɓi marigayi mai shekara 63 a matsayin shugaban ƙasa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Marigayi Ibrahim Ra'isi malamin addini ne mai ra'ayin mazan jiya, wanda ake ganin shine zai gaji jagoran addinin ƙasar. Yana cikin waɗanda suka yi zanga-zangar nuna rashin amincewa da mulkin sarakunan ƙasar, wato Sha. Daga baya kuma ya koma ɓangaren shari'ar ƙasar kafin ya zama shugabanta. Ya sha musanta zargin da ake masa game da rawar da ya taka a kisan gillar da aka yi wa fursunonin siyasa a shekarun 1980. A ƙarƙashin shugabancinsa ne Iran a yanzu ta kusan kai matakin sarrafa makami ta hanyar amfani da sinadarin uranium. A kuma kawo yanzu tana ci gaba da tallafa wasu ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya da makamai a yankin Gabas Tsakiya, ciki har da jiragen sama marasa matuƙa na ƙasar Rasha da aka yi amfani da su a Ukraine. Sai dai marigayin ya kuma fuskanci rikicin cikin gida da suka hada da zanga-zangar nuna rashin amincewa da mutuwar Mahsa Amini. Duk da cewa marigayin ya riƙe manyan mukamai, amma ana ganin mutuwarsa ba za ta sauya alƙiblar ƙasar ba. Iko na haƙiƙa na hannun jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei da dakarun juyin juya halin ƙasar, waɗanda su ne suka fi tasiri a ɓangaren manufofin harkokin wajen ƙasar. Masu hamayya da su da ke ciki da wajen Iran za su yi fatan mutuwar shugaba Ra'isi za ta kawo ƙarshen mulkin su cikin hanzari. Sai dai masu ra'ayin mazan jiya waɗanda suka mamaye zaɓaɓɓun hukumomi da kuma waɗanda ba a zaɓa ba za su mai da hankali ne wajen tabbatar da cewa sun ci gaba da mulki. Nan ba da jimawa ba ne Iran za ta zaɓi wanda zai maye ƙasa. Ƙasashen yamma za su zuba ido su ga ko wane ne magajin marigayin.
To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki ta gargaɗi wasu mambobinta kan yi wa dokokin jam'iyyar karan tsaye wajen sanar da kora ko kuma dakatar da wasu shugabannin jam'iyyar daga kan mukamansu. Hakan dai na daga cikin batutuwan da shugabannin jam'iyyar suka da sauran masu ruwa da tsaki daga shiyar arewa maso yamma suka cimma a taron da suka gudanar a Kaduna. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani.
Taron, wanda ya samu halartar gwamnoni na jam'iyyar APC da ke shiyar arewa maso yamma, haɗe da kakakin majalisar wakilai ta ƙasa da kuma ministoci da suka fito daga shiyar, tare da sauran masu ruwa da tsaki, ya yaba ne da ƙoƙarin da hukumomin tsaro daban-daban ke yi na ganin sun shawo kan ƙalubalen da ya addabi shiyar. Kazalika mahalarta taron sun waiwayi nasarorin da shiyar ya cimma da kuma ƙalubalen da aka samu ƙarƙashin gwamnatin APC mai mulki. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, wanda kuma har wa yau shine shugaban ƙungiyar gwamnonin APC a shiyar arewa maso yamma, ya ce wajibi ne su haɗa kai domin wanzuwar ci gaban da shiyar ke samu a 'yan shekarun nan.
Wannan shine taro na farko da muka kira, kuma a wannan taro tana shine mu duba menene matsalolin mu na nan a arewa maso yamma. Akwai abubuwa da dama da muka sa a gaba wanda haɗin kanmu shi zai sa shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya kawo al'amuran ci gaba a wannan yanki tamu, ayyuka masu dama. Yanzu akwai titi kan hanyarmu na Kaduna da daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, za a gama ta nan da ƙarshen shekara ko shekara mai zuwa. Kuma akwai titi da aka ɗauko daga Sokoto zuwa Badagry. Akwai kuma titi da aka ɗauko tun daga Sokoto ya ratsa zuwa Kebbi, ya taho Katsina, ya taho Kaduna. Ta akwai rail da ake yi da ya faro daga Kaduna zuwa Kano har zuwa Lagos.
To saboda haka akwai ayyuka, sannan kuma akwai gas pipeline, wato gas, bututun gas da ake yi wanda ya keto tun daga Lakwaja ya gangaro ya zo Kaduna, zai wuce Kano da sauransu. To duk wani abu ne wanda wajibi ne mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin mu duba mu ga meye matsalolinmu da mu je mu tsaya mu shugaban ƙasa mu ga cewa duk da ana mana a ƙara yi mana.
Kazalika taron ya kuma buƙaci 'yan majalisun dokoki na tarayya da su gaggauta samar da dokan kafa hukumar raya shiyar arewa maso yamma kamar yadda lamarin yake a wasu shiyoyi na ƙasar. Shugabannin jam'iyyar sun kuma yi watsi da sanarwar kora ko kuma dakatar da wasu manyan 'ya'yan jam'iyyar saboda saɓanin da aka samu. Honorable Garba Datti shine mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa mai wakiltar shiyar arewa maso yamma.
Tun bara mun yi gyaran kundin tsarin mulkin jam'iyya, ba wani ɓangare na jam'iyya da ke da hurumi da zai kori wani a cikin jam'iyyar nan, bare wai ward zaka kori national chairman, ba zai yiwu ba. Mun riga mun yi gyara, in ma da wani laifi ne da aka yi sai an baka caji ka ansa ka kare kanka, in ma a ward ne, in ya wuce ward sai ya je local government, in sun amince ya je jiha. National Working Committee ne kaɗai za ta iya tabbatar da wannan hukunci ya yiwu ko bai yiwu ba.
A da haka kora da aka yi a dukkan matakai yanzu shirme.
Duka shirme ne, ba yi da wani tasiri ko miskala zarati. So shi yasa muka ce duka waɗannan abubuwa da aka yi kowa ya koma matsayin shi na da. Mu a sanin mu a jam'iyyance duk wanda aka ce an kora bai kori ba.
Da dama daga cikin masu riƙe da mukamai daga shiyar da suka yi jawabi a taron da yi su riƙa jawo hankulan mambobin jam'iyyar APC ne da su haɗa kai domin gudun buɗe kafar da za ta haifar da baraka da ka iya barazana ga wanzuwarsu a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To daga batun siyasa yanzu kuma sai mu je ga batun kwadago duk dai a Najeriya, inda ƙungiyar kwadago ta ƙasa wato NLC ta ce gwamnatin ƙasar ta sake gayyatar su don sake komawa teburin tattaunawa dangane an warware takaddamar da ɓangarorin biyu ke yi kan batun mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar na naira 615,000. Comrade Kabiru Ado Minjibir, wanda shine mataimakin ƙungiyar kwadagon ta NLC a Najeriya, ya shaidawa BBC cewar akwai yiwuwar su nemi ƙari kan abin da suka nema a farko, kasancewa a lokacin da suka nemi ƙarin zuwa naira 115,000, nura 615,000, gwamnati bata ƙara kuɗin wutar lantarki ba. Gwamnatin ta Najeriya na ƙoƙarin shawo kan ƙungiyar kwadagon ƙasar bayan ficewar wakilan 'yan kwadagon daga tattaunawa da ɓangarorin biyu suka gudanar a ranar Larabar makon da ya gabata. To ga dai ƙarin bayani da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Ranar Juma'a mun samu takarda a rubuce daga shi wannan shugaban kwamiti, yana tabbatar mana da cewar waɗannan ɓangarori guda biyu, da ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren kamfanoni masu zaman kansu, sun buƙaci cewar a koma teburin tattaunawa, su ma kuma za su matsa daga matsayar da suka zo da ita. A ran kira wannan taro yanzu a ranar Talata 21 ga wannan wata, wanda kuma muna sa ran waɗannan ƙungiyoyi guda biyu na NLC da TUC za su koma wannan taro domin ci gaba da tattaunawa.
To akwai yiwuwar za ku haƙura ko za ku sassauto daga wannan nema da kuka yi na mafi ƙarancin albashi na 615,000 ko kuwa bakin alƙalami ya bushe?
To dama shi tsari na abin da ake kira a turance na negotiation, ai kowane ɓangare yana zuwa da matsayarsa ne, kuma sai a ci gaba da tattaunawa kowa da hujjojinsa har a zo a samu matsaya. Ba wai wannan abin da muka kai mun dage akan cewar idan ba a ba da 615,000 ba za mu yadda ba ne, a'a.
Takamaimai to nawa kuke nema a matsayin mafi ƙarancin albashi da za ku je wa gwamnati?
Wannan tattaunawa ce kawai za ta iya tabbatar da shi, domin ba mamaki ƙungiyoyin ƙwadago su je da neman ƙari ma.
Akwai sauran saɓatta juyatta kenan.
Kwarai da gaske, lokacin da muka ba da waccan 615,000, a lokacin nan ba a cire tallafin kuɗin wutar lantarki ba, wanda shi ma wannan ya ƙara assasa halin da ake ciki, musamman a ɗan ƙanƙanin albashin da ma'aikata suke da shi. Idan kuma gwamnati ta zo mana da tabbataccen ayi da kuma abin da zai gamsar da mu, watakila za a iya saukowa daga wannan 615,000 akan buƙatar da muka je da ita. So wannan tattaunawa ce kawai da kuma abin da hukunci na shugabanci ya yanke za ta tabbatar da wannan a nan gaba.
Kana ganin akwai yiwuwar a cimma matsaya kafin wa'adin da kuka bayar na 31 ga watan Mayun da muke ciki?
Wannan ya danganta ga yadda shi wannan kwamiti Ya da kuma ɓangaren gwamnati suka ɗauki wannan tattaunawa da muhimmanci, domin su ne kusan suke da wuƙa da nama, su ne suke kiran taro akan lokacin da suka sa. Mu dai iyakacin an gayyace mu mu je kuma mu ba da namu bukatun. Don haka akwai buƙatar ɓangaren gwamnati da kuma shugabanci na wannan kwamiti su yi abin da ya dace domin kaucewa wancan wa'adi da ƙungiyoyin kwadago suka bayar.
To idan wa'adin ya cika kuma ba a kai ga samun matsaya ba, kamar wani mataki za ku ɗauka na gaba?
Wannan mataki ai a bayyane yake, domin muna da matakai-matakai na cimma matsaya wanda ake kira organs na ƙungiyoyin kwadago. Akwai majalisar koli wacce ake kira National Executive Council, akwai majalisa ta biyu wacce ake kira Central Working Committee wacce ta hada da shugabanni da sakatarori na shugabancin ƙungiyoyin kwadago a matakin ƙasa. Akwai kuma abin da ake kira National Administrative Council, shine shugabanni na ƙungiyoyin kwadago ɗin guda biyu a matakin ƙasa. So duka waɗannan kwamitoci za su zauna, sannan a ƙarshe za a yanke hukuncin menene abin da ya kamata a yi.
To, Comrade Kabiru Ado Minjibir kenan, mataimakin ƙungiyar kwadago ta NLC. To yanzu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin dai kun ji cewa an tabbatar da rasuwar shugaban Iran Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar a hatsarin jirgin sama. To gaba shirin za mu leƙa Ghana inda ake kammala shirin sabunta rajistan zaɓe, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar inda makonni 2 bayan an soke yarjejeniyar soji tsakanin ƙasar da Amurka, ƙasashen biyu sun sanar da jadawalin janyewar. Nijar da Amurka dai sun kammala tattaunawa a shirye-shiryen ficewar sojojin Amurka daga Nijar. Hakan dai ya zo ne bayan an kwashi kwanaki 5 ana tattaunawa tsakanin tawagar Nijar ƙarƙashin jagorancin babban hafsan sojojin ƙasar Kanar Mamane Sani Kiyau da tawagar Amurka ƙarƙashin jagorancin mataimakin sakataren tsaro na ayyuka na musamman Christopher Maya. Sanarwar dai ta bayyana tsakiyar watan Satumban wannan shekaran a matsayin lokaci da tawagar za ta kammala ficewa daga ƙasar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Ma'aikatar tsaron ƙasa ta Nijar da ma'aikatar tsaron Amurka sun cimma yarjejeniyar haɗin gwiwa domin aiwatar da janyewar sojojin Amurkan wanda tuni aka fara. Don haka an amince cewa za a kammala kwashe sojojin da kayayyakinsu nan da ranar 15 ga watan Satumba 2024. In ji tawagogin biyu a cikin sanarwar manema labaran da suka fitar. Tawagogin biyu sun tabbatar da batun kariya da tsaro ga sojojin Amurka yayin ficewarsu. A ranar 14 ga watan Maris ne Nijar ta yi tir da yarjejeniyar soja da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu. Nijar dai ta tabbatar da wannan matakin ne saboda buƙatar da Amurka ta yi wa Nijar kin na ta nisanta kanta daga hulɗa da Rasha da kuma Iran. Tun daga wannan lokaci ne aka fara tattaunawa don ba da damar janyewar cikin lumana. Sanarwar ta ce tawagogin sun kuma duba hanyoyin da za su sauƙaƙa shiga da fita na ma'aikatan Amurka, ciki har da izinin saukar jiragen sama na soja. Sai dai a wata sanarwar shi ma da ya fitar jiya, 'yan sa'o'i bayan ganawar ƙungiyoyin fararen hula da shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ta CNSP Janar Abdurrahman Tchiani, haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na Yamusu Wasan ya ba sojojin Amurka har zuwa ranar 24 ga watan Jun da misalin 12 dare wa'adin ƙarshe da su bar ƙasar, kamar yadda wani mahalarci ya karanto yana cewa.
Muna sanar ma duniya kuma muna sanar ma da wakilan Amurka wanda suka zo, tawagarsu da ta zo Niger da wanda suke cikin ƙasar Amurka, kowa ya je shaida. 24 da watan Juwan 2024, ƙarhe 12 dare, muna so kakaf rankatakafkinsu da sojojinsu da kayansu da civil wanda suke aiki cikin bazikinsu duka a Agadez, a Yamai, a Walam, duk inda suke su tattare kayansu, a ce ko allura ba su da a cikin ƙasar Nijar, ko mutum ɗaya ba su da a cikin Nijar.
Game da wannan kokowa ta korar sojojin Amurka kuma, haɗin gwiwar ƙungiyoyin na farar hula na Ems Wasan sun kira ga sauran ɓangarori na al'ummar ƙasa da su shirya gwagwarmaya har sai sojin ƙarshe na Amurka ya bar wannan ƙasa.
Da 'yan ƙungiyar ƙwadago da ƙungiyar horar malamai da Dukkan ɓangare na al'umma, komi kake, birni da ƙauye, a Yamai da kewaye, a dukkan jihohi, dukkan gundumomi da shiyoyi, kowa ya tashi tsaye saboda kokowa tukuri da take gabanmu. A nan birnin Yamai, in Allah ya kai mu Laraba 22 ga wannan watan, muna saka kira duk ƙungiyoyin horar hula da 'yan kwadago da dukkan wakilan al'umma wanda suka yi na'am da wannan kokowar, za mu ɗauki wannan rana mu keɓe ta rana ta musamman da za mu tattauna domin mu yi tsarinmu na kokowa gadan-gadan domin wa'innan sojoji na mallaka su bar ƙasanmu.
Nijar dai na ɗauke da sojojin Amurka sama da 1,000 da aka jibge a Yamai da Agadez. Tana ɗauke kuma da sansanin jiragen sama marasa matuƙa a yankin Agadez. Duk da janyewar sojojin ta, Amurka ta yanke shawarar ci gaba da haɗin gwiwar farar hula da ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
To gaida Cima'ila Isufu. Majalisar ECOWAS ta shida za ta fara gudanar da babban taron ta karo na biyu a wannan shekarar, wanda zai mai da hankali kan matsalolin al'ummar ƙasashen da suke mambobinta. Taron na kwana 6 da za a gudanar a jihar Kano da ke arewacin Najeriya zai sake bibiyar inda aka tsaya kan batun mambobin ECOWAS da suke ayyana kansu a matsayin waɗanda suka fice daga ƙungiyar. Sanata Barau Jibrin shine mataimakin shugaban majalisar dattijai a Najeriya kuma mataimakin shugaban majalisar ECOWAS na ɗaya, kuma shine mukaddashin kakakin majalisar. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Buhari Muhammad Fage game da taron.
Taro ne wanda ake ce masa a turance second extraordinary session, wato babban taro na biyu wanda ita wannan majalisa take tsari na tafiya da harkar wannan majalisa. Akan yi taruka kala-kala. Za a fara gudanar da wannan taro daga yau Litinin zuwa wato ran Asabar insha Allah.
Zuwa ranar.
Kwana 5 za ana yi, a ran na shidan za a kammala insha Allah.
Kamar wakilai nawa ne za su zo daga kuma ƙasashe nawa?
So wakilai kamar su mun kai wajen mu 100, har da ma'aikata za mu kai wajen mu 200. Akwai wato 'yan majalisa daga ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar Benin da Burkina Faso da Cape Verde da Cote d'Ivoire da Gambia da Ghana da Guinea da kuma Guinea Bissau, Liberia, Senegal, Sierra Leone da kuma ainihin wato Togo. Duk za su hallara ana. Kaga idan da aka samu baƙi irin waɗannan sun hallara a gari, kaga ai za a samu alheri, ma'ana za a yi mu'amala da su, za su yi mu'amala da mutanenmu, za su kai labari ƙasashensu kan cewa Kano fa ita ce cibiyar kasuwancin arewacin Najeriya. Wanda kuma labaran da za su kai ƙasashen su zai janyo 'yan kasuwa daga waɗannan ƙasashen ko kuma wasu waɗanda suke da wato alaƙa da masana'antu ko wasu abubuwa wanda suka shafi ilimi da dai sauransu, za su yi sha'awar su zo Kano domin su yi mu'amala da 'yan kasuwanmu na Kano da malamanmu da kuma waɗanda suka dace. Wannan shine amfanin kawo wannan taro nan.
Menene kuke sa ran za ku tattauna a cikin wannan taro?
Eh, lamari ne wato abu ne wanda shafi ƙasashen nan da na ambata su, abin da ya shafi wato rayuwar al'ummar waɗannan ƙasashe da kuma harkar wato haɗin kai da harkar wato tattalin arziki da harkar tsaro, duk dai abin da ya shafi ɗan adam. Ai ba wata harka ce guda ɗaya ba, abin yadda abin aikin da majalisa take yi, in sha Allah duk abin da ya shafi waɗannan abubuwa za mu tattauna a kansu ta yadda za a sami wato sa'ida kan tsarin harkar rayuwar mu gaba ki ɗaya.
To kenan za a iya hasashen za ku tattauna game da wannan matsala da ta ƙici ta cinyewa ta mambobinku da suka fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS?
Ai duk waɗannan abubuwa kullum muna cikin wato jan hankali ta yadda za a dadar demokaradiyya a waɗannan ƙasashe. In aka zo ba za a rasa shigo da wani abu da ya shafi wannan. Kullum muna jan hankali kan cewa a dawo tsarin da ya fi inganci, tun da shi aka fi gwadawa ko a ga cewa shi ne ya fi dacewa, wato tsarin da za a bar al'umma su zaɓi abin da suke so don ya zaɓi mutanen da suke so don su shugabance su.
A ECOWAS ina batun samar da kuɗin bai ɗaya, har yanzu akwai shi ko kuma an haƙura an jingine shi?
Akwai sosai, ba ganin ƙasan Turai ga su nan sun haɗe ga baki ɗaya, suna da kuɗi, kuɗin su duk iri ɗaya ne da sauransu mun ban da Birtaniya. Saboda haka mu ma muna da wannan insha Allah, kuma nan gaba za a samu wannan nasarar samun kuɗi na bai ɗayan Allah yadda.
Sanata Barau Jibrin kenan, mataimakin shugaban majalisar dattijan Najeriya. Yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Ghana, inda a yau ne aka shiga mako na ƙarshe na aikin sabunta rajistar zaɓe da hukumar zaɓen ƙasar ta faro tun ranar 7 ga wannan wata. Hukumar da ta hasashen cewa 'yan Ghana 623,000 ne za ta yi wa rajista a cikin mako 3 da aka kwashe ana gudanar da wannan aiki. Rajistar zaɓen da za ta baiwa matasan da suka cika shekara 18 damar yankar rajistar kaɗa ƙuri'a da kuma mutanen da rajistar zaɓen su ta ɓata ko kuma ta lalace.
A wani ɓangare na babban zaɓen Ghana da za a yi a cikin watan Disamba. Wakilinmu na Accra, Fahad Adam, ya haɗa mana wannan rahoton.
A ƙasar Ghana tun a ranar 7 ga wannan wata aka fara aikin rijistar katin zaɓe na ƙayyadadden lokaci, inda hukumar zaɓe ta ƙasar ta ware kwanaki 21 don yin rijistar katin zaɓen, kuma za a ɗauki makonni 3 ne ana yin rijistar ga waɗanda katinsu ya ɓata ko ya lallace ko kuma waɗanda a karon farko za su kaɗa ƙuri'a. Ga wasu matasa da wannan shine karo na farko da za su yi katin zaɓe domin kaɗa ƙuri'arsu.
Sunana Ibrahim Abubakar. Saboda voting na mu duka muna so yasa muka nema mu shiga mu yi voters ID card saboda mu vote mu kuma mu bi bayan su yasa ne.
Tun yaushe ka zo nan?
Mun zo tun da zo ba yi muna yasa a duba muna she a tanye mu mu kuma mu yi mu samu kai mu kuma mu wuce, mun gaji ne.
Sunana Baba Ali Musa. A wanga kari dan fara zaɓe kuma ban taba yin cikin rayuwa na ba. In ba shi dai wanga kari. Kuma garin kuma ya yi zafi ma yanzu da ka sai abinci 3 cedi, 4 cedi, amma yanzu ba ka sai abinci ma na 5 cedi ma ka ci ma, garin ma ya yi zafi ma ya ma fi da.
Hukumar 'yan sanda ta Ghana ta sanar da cewa an samu hargitsi a wasu cibiyoyin yin katin zaɓen a wasu sassan ƙasar, kuma har an cafke wasu da suka tada tashin tashina. Amma a unguwar Tankasi Line da ke gundumar Ablekuma ta Tsakiya babu wata hayaniya, kamar yadda Alhaji Ibrahim, daraktan zaɓe na jam'iyyar NDC na Ablekuma ta Tsakiya, ya bayyana.
To, a taƙaice dai, kamar yadda aka sani dai, wannan exercise dan da fara kowane shekara dai akan samu ran farko dai wani targada dai kadan. Shekaran ga kuma bai zamo daban ba. Ran farko dai networking da ake aiki da ita an sha wuya sosai. An fara aiki kusan ƙarfe 12 maimakon da safin. Rana na biyu dai kuma da suka ga kan da ke tafiya ba aiki da network ba, an zo kan offline dai muka samu karesa kadan dai ya fi dai na ran farko. To, bayan sa dai kullum dai abin da yana tafiya dai fiya da washe gari.
So, wasu wurare mun ga an samu hargitsi da ɗan tashi hankali da sauransu. A kamar nan ya abubuwan suka tafiya ya?
Ablekuma Central dai mutane sun ajiye koko suna ganin kamar unguwa ne in ya kai siyasa kamar na tashin hankali. Amma mu da muke cikin ta dai mun san mu duka dai kamar 'yan wayen juna ne. Matasan suna son su yi abin da ke dai kayatar da manyan da suka ajiye su. Shi ga wani hayaniya kadan, amma ƙarshe ana fahimtar juna a tafiyar da aiki yadda ya kamata, kuma shekaran ga bai zamo daban ba.
Wasu daga cikin waɗanda suka kawo jiki cibiyar yin rijistar sun ce sun zo ne kawai domin su taimakawa waɗanda za su yi katin zaɓen a karo na farko.
Ni na da register ko, ni old time voter ne. Yasa muna assist new voters nan ne su register saboda su iya su vote, su exercise right su. Shi yasa mu ma muke nan muke tanye musu.
Kuna taimaka musu.
Muna taimaka musu wurin a guarantee musu ko wanda ke da Ghana card da dai ya same shi kan sauƙi. Muna taimaka ma yaran ta wurin.
A ran 27 ga wannan watan na Mayu ne ta shekara ta 2024 ake sa ran za a kammala wannan rijistar katin zaɓe na ƙayyadadden lokaci. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
A jiya Manchester City ta lashe Premier League na bana na huɗu a jere, na shida a kaka bakwai, na 10 jimilla. City ta doke wasa 3-1 a Etihad. Karo na 10 da ake lashe kofi a ranar ƙarshe ya faru da City karo na huɗu. Cikin wasa 38 da City ta yi a kakanan ta lashe 28 da canzaras bakwai aka doke ta uku da cin ƙwallo 96 aka zira mata 34 da maki 91. Arsenal ce ta biyun teburi da tazarar maki 2 tsakani da City. Gunners ta yi kwana 26 a matakin farko da cin wasa 28, wadda ta yi nasara kan Everton 2-1 a jiya Emirates, amma hakan ta bai kai ga cimma ruwa ba dai a bana.
Hakika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta cancanci yabo da jinjina a bisa namijin ƙoƙari da ta yi wajen ita kaɗai ce ta iya lakace ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City hanci wajen hana ta katabus.
An fara babbar gasar ta mola ta Ingila daga 11 ga watan Agusta bara, wadda aka gargare a jiya da wasa 380 da cin ƙwallo 1246, kuma Erling Haaland ne kan gaba da cin kwallaye mai 27 a raga. Karo na biyu a jere na lashe takalmin zinare, wanda a bara ya zazzaga ƙwallo 36 a kakar da ta gabata. Mai tsaron raga Arsenal David Raya shine gwarzon gola a kakan nan, Wanda ya wasa 16 ba tare da ƙwallo ya shiga gidan kifi ba. Tun haka samu kungiyoyi da za su wakilci Ingila ba da Champions League da suka da Manchester City da Arsenal da Liverpool da kuma Aston Villa. Tottenham, wadda ta gare a mataki na biyar ɗin teburi, za ta je Europa League kai tsaye. To sai dai Manchester United, wadda ta gargare ta takwas ɗin teburi, wadda ta buga Champions League a bara, na fatan doke Manchester City a FA Cup nan gaba domin shiga Europa League, damar da ta rage mata kakan nan. Idan ba haka ba, ko kofin shayi ba za ta ɗauka ba. Waɗanda suka yi bankwana da babbar gasar ta ta Ingila ta bana sun hada da Luton Town da Burnley da kuma Sheffield United, daman su ne suka hau a bara.
To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A gaida Raliya Zubairu da ta shirya da Lawal Suleiman da ya haɗa mana sauti. Mun huta lafiya.